Alqur'anin ya fi wannan inganci. To inna na nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun ba ta yi aiki ba. Da haka yan uwa su kwantar da hankalinsu, wallahi tallahi muna jin tausayi dangane da abin da hukuncin da aka zartar masa. Kuma sai dai Abbas ka bani, ko da ke ban san ko he a gaba ba, minti 2 a bani dama in yi wani jawabi. Jawabin da zan yi shine, Allah ya gani, ni ina daga cikin lokacin da Abdul Jabbar ya fito aka yi wannan abubuwan, muna daga cikin wanda muka tuntuɓi wasu daga cikin makusantansa, wasu daga cikin almajiransa. Idan sun ji wannan maganan sun san mun yi. Akwai wani wanda ko jiya ma sai da muka yi waya da shi, ɗaya ne daga cikin almajiransa kuma mai nutsuwa mai hankali, wanda muna magana da su, mun yi magana har da 'yan uwan Abdul Jabbar ɗin, cewa tun lokacin muke ba da shawara. Wannan magana da Abdul Jabbar ya yi, ya furta lokacin abubuwa sun zo sun ritsa, ya tuba ya fito ya janye su. Na farko tukunna ya tuba ya fito ya zo ya janye su. Tubar da kaji Abdul Jabbar ya yi na lokacin da aka fara kadiyar, na fito cewan wannan maganganu na kuskure, na janye, kuma malamai su yi kaza, wallahi tallahi yana da alaka da ƙoƙarin juhudin da muka yi. Da juhudin mu aka yi wannan abu, muka ce yayi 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 gaggawa. To amma daga ƙarshe me ya faru? Sai aka samu wasu waɗanda makusantansa suka ziga shi, suka ziga shi, tuban da ya din ya zo ya janye, ya ci gaba da abin da ake yi, har bayan muƙabala da aka yi ya zo ya zauna ya ci gaba da maimaita irin waɗannan abubuwan. Kaga da a ce ya tsaya akan wancan matsalan, haka zai faru? Kuma barin gaya maka,
Kana gani da ya je kai tuban ya janye maganansa. Kana gani
to barin gaya maka magana da ƙarfi da yaƙini nake gaya maka. Bayan ya yi wannan tuban, gwamnan Kano sai da ya fito ya ce, a to shikenan, tunda ya ce ya tuba, magana ta ƙare.
Oho, da
Billahi allazi la ilaha illa huwa, gwamnan Kano sai da ya wannan magana. Akwai wanda suke gaya mana makusanta, sai da ya ce tunda ya riga ya tuba sai a san yadda za a yi a rufe abin kar rikici ya watsu ya kaza. Sai kuma ya dawo kuma ya ƙara, aka ƙara ziga shi, sai ya zo ya kwaba.
Wanda ba shi shawaran su suka cuce shi kenan. Wanda suka ba shi
Su suka cuce shi, bayi da mashawarta ne tsakani da Allah. Akwai kuma ka san akwai abubuwan da yake ziga malamai. Kaga malamai, astaghfirullah, da mu almajirai mu ba a hankali. So da yawa za ga mutum ya zo ya zauna akan mimbari, in ya kalli tarin jama'an da suke gabansa suka ce Allahu akbar, gani kake da abin da ka faɗa sun yadda. Akwai wani wanda ya koya ma kabbara zai ce amma malam ƙarya kake, a zuciyarsa zai ƙaryata ka. Sannan kuma gani kake in mutane sun taru a gabanka kamar in sama za ta faɗo maka za su yi hannu su tattare kai ka kuɓuta su su mutu. Wallahi ba haka ba ne. Musiba tana zuwa duk watsewa za su yi su baka. Inda wanda za a fara yi masa haka na ƙasansa ba za su watse ba, da Sayyidina Al-Husaini jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Yazidu la'natullahi alaihi bai kashe shi ba. Amma mabiyan Sayyidina Husaini su suka